Kalu inna lillahi. Tabbas dai har yanzu dai masu jajayen kunnuwa dai suna ci gaba ne da sako Nijar da Mali da kuma Burkina Faso a gaba. Bisa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda aka yi yunkurin yi wa shugaban ƙasar na wato Mali Assimi Goita aka yi masa yunkurin juyin mulki, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji juyin mulkin ya zo da cikas, inda halin da ake cikin yanzu za ku ji irin yadda aka kama sojoji akalla sojoji mutum 20 waɗanda ake zargin su da yunkurin yin juyin mulki a ƙasar ta Burkina, a ƙasar ta wato Mali, inda suke yunkurin kifar da gwamnatin Assimi Goita. Haka kuma zalika dai masu sauraro muna ɗauke da wasu rahotanni kuma kai tsaye daga can ƙasar ta Nijar. Sai dai ku je da gwamnatin sojan Nijar ta haramta ayyukan ƙungiyoyin ma'aikatan shari'a a cikin ƙasar tata. Sannan kuma muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Sai dai masu sauraro muke so da ku tara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara kai tsaye daga can ƙasar ta Mali. Gwamnatin Mali ta kama wasu sojoji akalla mutum 20 da take zargi da yunkurin kifar da gwamnatin Assimi Goita. Gwamnatin ƙasar Mali ta sanar da kama wasu jami'an sojoji mutum 20 da ake zargin su da yunkurin kitsa juyin mulki domin kawar da shugaba Assimi Goita, wanda shine dai shugaban mulkin soji a cikin ƙasar ta Mali din. Wata majiyar soji ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewar tun kwanaki 3 da suka gabata aka fara kamen sojojin da ake zargin suna da hannu a cikin yunkurin da kuma zumar haifar da tashin hankali a cikin ƙasar ma baki ɗaya, inda suke yunkurin kifar da gwamnatin ƙasar da kuma kawo ruɗan tare da hankali a cikin ƙasar. Cikin waɗanda aka kama akwai Janar Abbas Dembele, wanda tsohon gwamnan Mopti ne kuma ɗaya daga cikin sojojin da ake ganin girmansu a cikin ƙasar ta Mali, wato General Abbas Dembele, wanda tsohon gwamna ne na Mopti kuma yana ɗaya daga cikin sojoji wanda a cikin ƙasar ta Mali ake ganin girmansu kuma ake girmama su. Majiyar ta ce yau Lahadi da safe aka kama Janar Dembele a gidansa da ke Kati. Kwa shekarar ta 2023 sai da sojoji suka sanar da samun nasarar daƙile yunkurin juyin mulki a Burkina Faso, guda daga cikin ƙasashen ƙawance na AES waɗanda suka balle daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, bayan sun karɓi mulki daga hannun fararen hula tare da zaman jagororin mulkin soja a wannan yankin, wato a Nijar da kuma Mali da Burkina Faso. Tabbas dai musamman ma Burkina Faso, inda Ibrahim Traore yake jagorantar ragamancin shugabancin ƙasar. Za mu ce duk a cikin ƙasashe guda ukun nan an fi kai munanan farmake-farmake domin yunkurin ganin an kifar da gwamnati, musamman ma dai a ƙasar ta Burkina Faso. To gashi kuma yanzu an fara kai ma Assimi Goita hari, wanda kuma wanda zai ba ku haushi, wai da 'yan cikin gida ne fa ake haɗa baki domin ganin an yi wannan juyin mulkin, waɗanda kawai su suna biye wa turawan mulkin mallaka ne domin kawai cika wasu muradunsu, ba wai muradun 'yan ƙasa ba ne a gabansu. A ɓangaren gefen Nijar kuma za mu ce alhamdulillahi, babu wani yunkuri a yankin Nijar da ake yi na ganin an kifar da gwamnatin Abdurrahman Tchiani, domin 'yan ƙasa sun tsaya tsayin daka da kafafunsu, sun ce babu gudu babu ja da baya, Nijar fa dole sai soji. Da mutane da dama da ke ci gaba da maganganu, tabbas wannan lamarin kifar da gwamnatin ƙasar ta Mali ya zo da ƙura, inda ya zo da cikas, kuma cikin hukuncin Ubangiji aka samu nasarar kama wasu sojojin, wanda a yanzu halin da ake ciki an kama wasu manya da wasu jigajigai na sojoji akalla sama da mutum 20 suna nan a hannun hukuma a cikin ƙasar. Bari dai kuma mu koma yankin ƙasar ta Nijar, inda gwamnatin sojin Nijar ta haramta ayyukan ƙungiyoyin ma'aikatan shari'a. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta soke ayyukan wasu ƙungiyoyin ma'aikatan shari'a a cikin ƙasar, kamar yadda wata sanarwa daga ofishin ministan cikin gida Janar Muhammad Tumba ta tabbatar. Bayanai sun ce wannan sabon haramci zai shafi ƙungiyoyin alƙalan majistiri da ma'aikatan kotu da kuma ma'aikatan gudanarwa. A cewar gwamnatin ƙasar, matakin ya biyo bayan cin zarafin aiki da ma'aikatan ke yi da sunan ƙungiya, abin da ke haifar da tsaiko ga tafiyar da aikinsu. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a makon da ya gabata ƙungiyar alƙalan majistiri ta yi kira ga gwamnati da ta daina katsalandan a shari'o'in da take tafiyarwa, abin da dama aka yi hasashen cewa dole mataki ya biyo bayan wannan kira. A wata sanarwa ta daban da ofishin ministan shari'a Aliyu Dauda Ya fitar ya ce gwamnatin ƙasar ba za ta lamunci dukkanin wata ƙungiya da za ta fake da aiki wajen cin zarafin gwamnati ko kuma shafa mata kashin kaji ko kuma yi mata tsageranci ba. Da bayyana kan cewa a shirye suke domin shawo kan duk wasu irin abubuwa, kuma ya zama dole wannan ƙungiyoyin su dakatar da irin abubuwa da suke gudanarwa saboda ganin an saita ƙasar. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Chadi, inda za ku ji kotu ta yanke wa jagoran adawar Chadi hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. Kotu a Chadi ta yanke wa jagoran adawar ƙasar Succès Masra hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari da kuma biyan diyyar sefa biliyan 1 ga gwamnatin ƙasar ta Chadi. Kotun ta ce ta yanke masa hukuncin ne a wannan yammaci sakamakon kama shi da yaɗa kalaman nuna wariya da tayar da rikicin ƙabilanci wanda ya sanadin mutuwar mutane da dama a yankin Mandakao. Bayanai sun ce baya ga waɗannan laifuka, an kuma kama Masra da laifin haɗa kai don aikata laifi da sauran laifuka masu muni a cikin ƙasar ta Chadi. Wasu fayafayen bidiyo sun nuna yadda Masra ke murmushi a cikin kotun duk da wannan hukuncin mai tsauri da aka yanke masa. An kuma hango lokacin da ya rungumi lauyansa tare da wasu iyalansa da kuma masu mambobin jam'iyyarsa ta Transformers, inda ya ce musu, "Kada ku damu, nan ba da jimawa ba za mu sadu." Wannan hukuncin mai cike da tayar da hankali ya sanya wasu lauyoyinsa zubar da hawaye, inda suka kwatanta shi da tsantsar zalunci, yayin da wasu 'yan gwagwarmaya cikin hawaye ke kwatanta hukuncin da kashe musu gwiwar neman 'yancin fararen hula nan gaba. Da take yi wa manema labarai jawabi, guda daga cikin 'yan gwagwarmayar da ta ce tana sa ran dama za a yanke wa Masra hukunci a yau, amma ba taɓa tsammanin hukuncin zai yi tsauri haka ba. Tuni dai aka wuce da Masra zuwa gidan yari ƙarƙashin tarin jami'an tsaro, inda aka bar iyalai, abokan aiki da kuma masoya cikin halin damuwa, wanda suke nuna damuwansu akan wannan mummunar hukuncin da suke tunanin cewa tabbas kwata-kwata ba musu adalci ba a cikin ƙasar. Da suke ganin cewa kwata-kwata wannan hukuncin da kotu ta yanke, kotu bata shirya dama yin adalci ba. Haka kuma zalika da yankin ƙasar ta Algeria ma fa su ma sun daƙile duk wata hulɗa da kuma sun aje ta kawo ƙarshen dukkanin yarjejeniyoyin bayar da visa da take tsakaninta da Faransa. Yayin da alaka ke ƙara tsami tsakanin Faransa da Algeria, ƙasar Algeria ta kawo ƙarshen yarjejeniyar bayar da visa da kuma kyautar kayayyakin aiki da ofishin jakadancin Faransa ke amfani da su ba tare da biyan haya ba a cikin ƙasar tata ta Algeria. Wannan dai na zuwa ne bayan da Faransa ta sanar da matakin tsaurara dokokin baiwa dukkanin jami'an diflomasiyyar Algeria bizar shiga ƙasar. Bayanai sun ce Algeria za kuma ta bibiyi dukkanin wasu yarjejeniyoyin amfani da kadarori da kuma ta biyan haya da aka sauƙaƙa amfani da su ga ofishin jakadancin Faransa a cikin ƙasar. Wannan shine martani na baya-bayan nan da Algeria ta ɗauka akan Paris ɗin. A cikin takardar da gwamnatin ƙasar ta aikewa da ofishin jakadancin Faransa a hukumance, ta ce daga yanzu duk wani gini ko fili da ofishin ke amfani da shi kyauta a baya, a yanzu ya zama wajibi a biya masa kuɗin haya har da haraji. Bayanai sun nuna cewa Algeria bata morar irin wannan alfarma a ofishin jakadancinta da ke Faransa ba, ma'ana dai tana biyan dukkanin kuɗaɗen haya da na haraji da ya kamata ta biya ba tare da ragin ko sisi ba. Ƙasar ta Algeria ta kuma ci gaba da cewa daga yanzu ya zama wajibi dukkanin jami'an diflomasiyyar Faransa su bi dukkanin dokoki da kowa ke bi da kuma gabatar da dukkan takardun da kowa ke gabatarwa kafin samun bizar shiga ƙasar. Ma'ana dai ta kawo ƙarshen yarjejeniyar ɗagawa jami'an diflomasiyya ƙafa da ke ƙasashen biyu da suka ƙulla tun a shekara ta 2023, inda suke ganin cewa bai kamata a ci gaba da tafiya a haka ba, tunda su ma can ƙasar tasu ta Faransa ba ɗaga musu ƙafa yake ba, suna biyan abubuwan da suka dace. Don haka su me sa su ma za su ɗaga ƙafa? Ya zama dole su ma a biya su kuɗaɗe. Faransa dai tana ci gaba ne da samun tsaiko a yankin Afirka.